Cikin ƙoshin lafiya. Kafin ku ji abin da muke tafi da shi, ga Maryam da muhimman kanin labarai.
Wani ƙuduri da Amurka ta rubuta da kuma wani da Ukraine ta rubuta tare da goyon bayan ƙungiyar Tarayyar Turai da ke nema a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. A yau Litinin Majalisar Ɗinkin Duniya za ta kaɗa kuri'a a kansu. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta bar sabbin sojojin Siriya ko kuma ƙungiyar 'yan tawayen da ta jagoranci hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad su shiga yankin kudancin Damascus ba. Shugaban ƙasar Congo ya ce zai ƙaddamar da gwamnatin haɗin gwiwa yayin da rikici ke bazuwa a gabashin ƙasarsa.
Kanin labaran kenan. Bayan labaran duniya za mu nufi jamhuriyar Nijar, inda shugaban gwamnatin mulkin soji na ƙasar Abdulrahman Tchiani ya kai ziyarar farko yankin Tillaberi. Sai kuma zaɓen ƙasar Jamus da ya ɗauki hankalin 'yanci rani.
Duk wani bako a nan ƙasar ba zai fatan a ce jam'iyya mai kyamar baki ce ta nasara ba.
Za mu ce zaɓe da ya mana kyau, aka ce da babu gara ba daɗi.
Kamar kowace ranar Litinin a shirinmu na rana, Baban Gida Jibrin zai shigo da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam, da a yau ya mai da hankali kan tunanin sauya tsarin ilimi da ministan ilimi na ƙasa ya sanar. 'Yan Najeriya na ci gaba da muhawara kan batun sauya wannan tsarin.
Canza tsari na ilimi ba laifi ba ne, saboda rayuwa da duniya tana canzawa. Amma in za a yi gyara ko za a yi canji, sai a duba tsarin baya, me yasa ma aka kawo shi.
Za mu kuma karanto kaɗan daga ɗimbin ra'ayoyi da kuke aiko mana ta hanyar imel, amma kafin mu kai ga haka, ga Maryam da halin da duniya ta wayi gari.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Wani ƙuduri da Amurka ta rubuta da kuma wani da Ukraine ta rubuta tare da goyon bayan ƙungiyar Tarayyar Turai da ke nema a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. A yau Litinin ne Majalisar Ɗinkin Duniya za ta kaɗa kuri'a a kansu. Ana sa ran babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa kuri'a a kan ƙudurin Ukraine, daga nan sai kuma na Amurka. Bayan haka ana sa ran shi ma kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa kuri'a a kan ƙudurin na Amurka duk a yau. Amurka ta yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen rikicin, ta kuma ƙara yin kira da a samar da ɗorarren zaman lafiya tsakanin Ukraine da Rasha. A halin da ake ciki, Amurka na neman babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya goyi bayan ƙudurin da ta rubuta na tunawa da cika shekara 3 da fara mamayar Rasha a Ukraine a yau Litinin. Majalisar ta kuma yi watsi da duk wasu sauye-sauye, sannan ta kada kuri'ar ƙin amincewa da ƙudurin da Ukraine da ƙasashen Turai abokan hulɗar ta saka rubuta. A cikin wata wasiƙar diflomasiyya da ta tura jiya Lahadi, wadda kamfanin dillancin labaran Reuters ya duba, Amurka ta bayyana ɗan takaitaccen ƙudurin da ta rubuta a matsayin wanda ya mai da hankali akan makoma mai kyau, wanda ƙudurin shine kawo ƙarshen yaƙin. Saƙon ya ce ta hanyar wannan ƙudurin, ƙasashe mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya za su iya taimakawa wajen samar da ƙwaƙƙwaran ci gaba da zai kai ga samar da zaman lafiya da tsaro a ƙasashen duniya, wanda yin hakan dama shine babban burin Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da neman ƙasashen su kaɗa kuri'ar ƙin amincewa da duk wani ƙuduri ko sauye-sauye da za a gabatar a yayin taron na yau Litinin. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta bar sabbin sojojin Siriya ko kuma ƙungiyar 'yan tawayen da ta jagoranci hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad su shiga yankin kudancin Damascus ba, yayin da gwamnatinsa ta bayyana cewa sojojin Isra'ila za su ci gaba da kasancewa a wasu sassan kudancin Siriya har sai abin da hali ya yi. Kalaman da Netanyahu ya yi a jiya Lahadi a wajen wani bikin yaya sojojin Isra'ila sun janyo damuwa game da tasiri da kasancewar Isra'ila a wasu sassan kudancin Siriya, yayin da sabbin shugabannin Damascus ke ƙoƙarin ƙarfafa iko a ƙasarsu bayan shafa shekaru ana yaƙin basasa. Nan take dai hukumomin Siriya ba su ce ƙala ba akan batun. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ƙarin labarai, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotannin namu a jamhuriyar Nijar, inda a karan farko tun bayan da ya jagoranci juyin mulkin da ya hamɓar da shugaba Muhammad Bazoum a watan Yulin shekara ta 2023.
Shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya kai ziyara a wasu ƙauyukan jihar Tillaberi tare da fara yada zango a mahaƙar zinarin ƙauyen Samira kafin ya isa ƙauyen Tibiri, inda a watan Disamban bara 'yan ta'adda suka hallaka mutane akalla 20 tare da tilastawa jama'a ficewa. Wakilinmu Sule Mumuni Barma na ɗauke da ƙarin bayani.
A wani jirgi mai saukar angulu na rundunar sojojin Nijar ne Janar Abdurrahman Tchiani ya isa yankin da ke gabda iyakar ƙasar da Burkina Faso. Shugaban gwamnatin mulkin sojan ya fara da sauka a kamfanin haƙowa da tace zinare Societe de Mines du Liptako, SML a taƙaice, da ke ƙauyen Samira mai tazarar kilomita 140 a kudu maso yammacin birnin Yamai. Mazaunin kamfanin mallakar gwamnatin Nijar da haɗin gwiwar masu hannun jarin ƙetare na daga cikin wuraren da ke fama da matsalolin tsaro a jihar Tilaberi. A cewar mai sharhi kan sha'anin tsaro Abdulrahman Alkasum, ziyarar abu ne da ka iya ƙarfafa gwiwa ga ma'aikatan kamfanin da ma al'ummar ƙauyen Samira.
Kusan kullum kowane shekaru mutane za ka ji suna magana ana cewa zinariyan nan da ake ɗiba ina take shiga, me ake yi da kuɗin? To wataƙila wani abu ne da ke nuna alamar cewa za su sa ido ƙwarai kuma su tabbatar da nan gaba abubuwan da ya shahi ma'adinan ƙasar za a tabbatar da an hiddo shi ya wani mutanen ƙasar, musamman abin da ya shahi ɓangaren zinariya.
Ƙauyen Libiri da ke kusa da ƙauyen na Samira ya fuskanci wani ƙazamin harin ta'addanci a ranar 11 ga watan Disamban 2024, inda maharan suka hallaka farar hula 20 sannan suka cinna wa garin wuta, lamarin da ya sa jama'a arcewa. To amma watanni 3 da faruwar wannan aika-aika, mutane sun fara komawa gida. Mafari kenan Janar Tchiani ya yi amfani da wannan dama domin jajanta musu tare da ba su tallafin cimaka, sannan ya jaddada cewa gwamnatinsa za ta ƙarfafa matakan tsaro.
Mutane za su so su ga irin wannan ziyarce-ziyarcen sun ci gaba da gudana hamma cikin sauran wasu manyan jihohi.
Ya kuma karkare rangadinsa da sansanin soja mai lamba 313 mai ayyukan tsaro a wannan shiya. Yana mai nuna gamsuwa da yadda aiki ke gudana tare da ba su albishirin ƙarfafa matakan da a ƙarƙashin su za a girke wata bataliyar musamman.
Nous sommes venus donc pour constater les conditions dans lesquelles vous assurez cette mission.
A ra'ayin ƙwararre kan sha'anin tsaro Abbas Mumuni, ziyarar abu ne da ka iya tasiri a wajen askarawan ƙasa da ma al'ummomin da ke fama da matsalolin tsaro baki ɗaya.
Yankin can inda shi Janar Tchiani ya kai ziyara wuri ne da bai nisa da inda ake tsammanin akwai sojan France can Pendjari Benin, da su sojan Benin da kuma 'yan ta'adda da ke barazana cikin wannan yankin. Kenan ana iya cewa defi ne ya aika masu waɗannan 'yan ta'addan da kuma waɗanda ke bayan su.
Wannan rangadi, ko baya ga kasancewarsa na farko da Janar Tchiani ke kaiwa a yankunan da al'umma ke fama da aika-aikar 'yan ta'adda, wasu na ganin abin a matsayin wata amsa ga masu yi masa faɗe game da rashin zuwansa yankunan karkara. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Malam Sule. Har yanzu kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Shugaban ƙasar Congo ya ce zai ƙaddamar da gwamnatin haɗin gwiwa yayin da rikici ke ƙara bazuwa a gabashin ƙasar, kuma ana ƙara yi masa matsin lamba akan matakan da yake ɗauka game da rikicin. A ranar Asabar, a bayanan da ya yi a karan farko tun bayan da 'yan tawayen M23 suka ƙwace manyan biranen gabashin Congo, Shugaba Felix Tshisekedi ya faɗawa haɗakar jam'iyyun da ke mulkin ƙasar cewa kada rikicin da ke faruwa a ƙasar ya ɗauki hankalinsu, amma su haɗa kai wajen magance matsalolin ƙasar. Dole ne in yi magana da kowa da kowa, ciki har da 'yan adawa. Za a kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa, a cewar Tshisekedi. Sai dai bai yi ƙarin bayani ba akan abin da hakan ke nufi ko kuma lokacin da hakan zai faru. 'Yan tawayen M23, waɗanda suka fi suna a cikin ƙungiyoyin mayaka sama da 100 da ke fafatakar neman iko da yin tasiri a gabashin Congo, sun bazu a faɗin yankin inda suka ƙwace muhimman birane suka kuma kashe mutane kusan 3,000.
A tashin hankalin da aka kwashe makonni 3 ana yi, 'yan tawayen M23 sun kama Goma, birni mafi girma a gabashin Congo, sannan sun ƙwace birni na biyu mafi girma, wato Bukavu. Ƙarin buƙatar abinci a China na buƙatar ƙasar ta ƙara himma wajen bunƙasa noman hatsi, duk da cewa an sami yalwar amfanin gona sosai a shekarun baya-bayan nan, a cewar hukumar kula da manufofi a yankunan karkara ta China a yau Litinin. Daraktan babbar hukumar kula da manufofin yankunan karkara, Han Wenxiu, ya faɗa a wani taron manema labarai cewa mutane fiye da biliyan 1.4 na son su samu abinci, kuma muna son mu samu abinci mai inganci. Yayin da mutane da yawa ke cin nama da kwai suna kuma shan madara a adadi mai yawa, akwai buƙatar haɓaka noman hatsi don samar da abincin dabbobi, a cewar Han. China ce ƙasar da aka fi shigar da amfanin gona a duniya, inda aka shigar da fiye da tan miliyan 157 na hatsi da waken soya a shekarar da ta wuce, yayin da ƙasar ta ba da rahoton noman hatsi da yawansa ya kai tan miliyan 706.5.
To a gaida Maryam Dauda da karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bari mu rufe taskar rahotannin nama ƙasar Jamus, inda 'yanci rani da ke zaune a ƙasar suka bayyana gamsuwa da sakamakon zaɓen da aka gudana a ƙasar da jam'iyyar Christian Democratic Union CDU ta yi nasara. A hirarsu da wakiliyar sashen Hausa Ramatu Garba, waɗansu 'yan Najeriya sun ce zaɓen bai zo musu da mamaki ba.
Duk wani bako a nan ƙasar ba zai fatan a ce jam'iyya mai kyamar baki ce ta yi nasara ba, saboda ana ganin cewa idan ta yi nasara din za a iya ganin kwatankwacin abin da a gani a ƙasar Amurka, wanda kuma duk wani bako a nan ƙasar baya fatan hakan ya faru. A bisa alƙalman zaɓe sai mu ce kenan alhamdulillah.
Sunana Morrison Kaliwa, za mu ce zaɓe da ya mana kyau. Aka ce da babu gara ba daɗi. To CDU ɗin su ma kusan ajandan su ɗaya ne da AFD. Sai da ko su a kuɗin sassauci a cikin harkansu kaɗan da na gani. Amma to komai dai ya yi kyau da yanzu, ya bari mu ga abin da Allah zai yi amma.
To yadda wasu baƙi da ke rayuwa a Jamus suka yi ta bayyana ra'ayoyinsu kenan. Tun bayan sanar da jam'iyyar 'yan ra'ayin riƙau ta Friedrich Merz ke jagoranta a matsayin wacce ta lashe zaɓen na Jamus da kashi 28.6 cikin 100. Sai dai kuma zaɓen ya nuna ƙaruwar goyon baya ga jam'iyyar AFD, wanda ke adawa da baƙi da ke kiran a tsaurara matakan shige da fice, wanda kuma hakan wani abin damuwa ne ga miliyoyin baƙin da ke rayuwa a ƙasar.
Hajiya ICD ce ta Alman AFDD. Harkar na yana ba mutane tsoro tunda su sun ce ba su son baƙi cikin ƙasarsu. Amma fatar da muke yi, yalla SPD da CDU suna gamuwa su yi aiki tare, domin wanga yaƙi na Ukraine ya sa yama baya ƙwarai da gaske.
Sabon shugaban gwamnatin Merz a jawabinsa na farko bayan sanar da sakamakon zaɓen ya ce za su fara aiki nan take don ganin sun kafa sabuwar gwamnati nan ba da jimawa ba. A halin da ake ciki, jam'iyyar ta CDU na buƙatar yin haɗin gwiwa da wata jam'iyya don kafa sabuwar gwamnati. Masana na hasashen cewa za ta iya yin haɗaka da jam'iyyar SPD da ta sha kaye a zaɓen. Wannan haɗin gwiwar na da matuƙar mahimmanci domin tunkarar ƙalubalen da suka jefa jama'a da dama cikin damuwa.
My name is Tanaizono Peter. Many foreigners living here are worried.
Da Nice kenan yana bayyana ra'ayinsa da cewa baƙi da dama sun kasance cikin fargaba, sai dai yanzu sai godiya. Duk da haka ya ce muna buƙatar gwamnati da ke son haɗa kan al'umma. Ya ce yana fatan sabuwar gwamnatin za ta gyara kurakuran da aka samu a baya ta kuma yi ƙoƙarin sake haɗa kan 'yan ƙasa.
Do that too.
Jamus, wanda ke da ƙarfin tattalin arziki mafi girma a Turai, na fama da matsaloli na koma bayan tattalin arziki da rikicin cinikayya da Amurka, ga kuma ƙalubalen tsaron da Turai ke fuskanta saboda barazanar Amurka na janye tallafin da take baiwa ƙungiyar tsaro ta NATO. Sabon shugaban dai ya yi alƙawarin magance waɗannan matsalolin cikin shekaru 4.